Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne da ke kawo muku daɗaɗɗen rahotanni masu faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. Yabon gani ya zama dole, wannan ne ya sanya ake yabon wasu shugabanni musamman akan wata huɓɓasa da suka yi domin ci gaban al'umma. Hakan ne ta kasance da masarautar Zazzau, inda mai martaba Sarkin Zazzau ya samar da wani sauyi domin samar da ci gaba. Shin ko ka san yadda ake gudanar da wasan dodo a duniyar bil'adama? Tirƙashi, shirinmu na Gani Ya Kori Ji ya yi gamdakatar da wannan wasa a can jihar Jigawa. Shin ko ka san tasirin sankira a fadar sarki? Shirinmu na Gani Ya Kori Ji ya muna duba akan wani sarkin roƙon sarki wanda ya kwashe kimanin shekaru 45 yana gudanar da aikinsa a fadar Katsina. To fa, wani sabon salo, mata na amfani da karkashi wajen gyaran kai. Waɗannan na ɗaya daga cikin rahotannin da za mu zo muku da su a cikin shirin namu na Gani Ya Kori Ji na wannan mako, wanda ni Mardiya Umar zan jagoranci gabatar muku da shi. Sai ku biyo mu domin ganin yadda rahotannin za su kasance. Masu salon magana kan ce sarki goma zamani goma, haka abun yake a daidai lokacin da Sarkin Zazzau na 19, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ya ciri tuta wajen sake fasalin masarauta tare da hahaɗa kayayyakin tarihi na masarauta. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya ziyarci wannan masarauta, ga kuma rahoton da ya haɗa muna.
Sarakuna iyayen al'umma, kasancewansu waɗanda ke ba da gudunmawa wajen kula da harkokin rayuwar al'umma ta yau da kullum da ya danganci tsaro da kuma zamantakewa. Wannan ya sanya kowane sarki akwai irin tsari da kuma salon shugabancinsa wanda ya sha bamban da na sauran. Wata rana na ziyarci masarautar Zazzau, ɗaya daga cikin fitattu kuma mashahuran masarautu a ƙasar Hausa. Masarautar ta kasance a ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Nuhu Bamalli, wanda shine sarki na 19. Tun bayan ɗarewansa a kan karagar mulkin masarautar, sarkin ya duƙufa wajen ƙayata fada da kuma harabarta domin kyautata rayuwa da kuma tafiya da zamani.
Amadu dutsen fashin tama.
Ado mai marma bai da daɗi ba, mai tura haushi ɗan Nuhu. Allah ya yi nufa dai Amadu yau kai haka ƙasar Zazzau.
Allah mai komi mai kowa.
Shi ya baka ƙasar Zazzau.
Allah mai komi mai kowa.
Shi ya baka ƙasar Zazzau.
Wanda dai ya yi adawa.
Ya yi adawa da wanda ya baka.
Don haka idan yau ka zo Zaria nan, duk da sunan ƙasan sauransu, in ka zo kana neman kowane irin information ne, sai an ta kame kame. A tunanin ana da shi, a tunanin ba babu wani abin da za ka yi laying hands ɗinka a kai ka ga ka ɗauka. Haka kuma akwai wasu abubuwa na tarihi, artifacts da ake da su, wanda yake yawanci mutane suna riƙe da su ne a gidajensu kawai, amma ba tattara su ba. Saboda tattara wayannan abubuwa na tarihin ba wai kawai na sarki ne ko hakimai ba, a'a, akwai mutanen da tare da su aka kafa daular nan, kuma sun yi wani abu muhimmi wanda yake wurin kafa wannan daula ta masarautar Zazzau. Allah barori ne da sauransu, da bayin sarki da sauransu duka. To yasa muke ƙoƙarin a tattara abin da za a tattara don tarihi, don kuma a tuna da abin da ya faru jiya da shekaran jiya da mutanen da suka zauna jiya da shekaran jiya.
Ni kam na yi gamo da katar, domin kuwa wakilin tarihin Zazzau ya tarbe ni tare da zagayawa da ni sassa daban-daban domin kashe ƙwarƙwatan idanuna. Mun fara da wuri mai tarihi Wanda tsohon ginin fadar ne da aka yi wa ado da kuma kwalliya na jan hankali. Bugu da ƙari kuma, na ga inda ake adana wasu daga cikin muhimman kayayyakin tarihi a masarautar.
Gaskiya gidan mallaji kan da dabu. Gaskiya gidan mallaji kan da dabu. Kan da dabu. Kan da dabu. Mai tura haushi dan Nuhu.
Kwairo na ga mai rabo ya samu
Mararrabon shi da hannunsa.
Kwairo na ga mai rabo ya samu
Mararrabon shi da hannunsa.
Na ga
Rabon shi da hannunsa. Mai tura haushi dan Nuhu.
Mutane kome da lokaci ne.
Amadu yau lokacin ka ya kama.
Ku lura kome da lokaci ne.
Amadu yau lokacin ka ya kama.
Ƙasar Zazzau baki ɗaya duwa da kace
Amadu ta zauna.
Ƙasar Zazzau baki ɗaya.
Kowa da kace Amadu ta zauna.
Wannan ita ce fadar da Mai Martaba Sarki ke gudanar da taron majalisarsa a duk bayan wata uku-uku domin tattauna muhimman batutuwa da suka danganci masarautar.
Sanin sha'anin tsaro da yadda ake tafiyar da sha'anin mulki na ƙananan hukumomi, da yadda su kuma ciyamomin na local government suke ba da nasu gudunmuwa akan me ya faru a kowane local government. Ta nan za a san abin da za a yi ma mai anguwa, ta nan za a san abin da dagaci zai magana, ta nan za a san abin da hakimi ya karɓo da kuma su jami'an tsaro. A cikin wannan akwai area commander, akwai taro na tsaro da ake da DPOs wanda suke ƙarƙashin local government da suke ƙarƙashin Mai Martaba Sarki.
Bargar dawakin Mai Martaba Sarkin Zazzau kenan, wato inda ake kiwata dawakai da Mai Martaba ke amfani da su wajen hawa da kuma kilisa.
A al'ada da kuma tarihi shine tun zamanin da da ba motoci, a lokacin da su ake tafiye-tafiye, jakuna, dawaki da wasu abubuwa. To ko yaƙi za a fita akan dawaki ne kowace ƙasa. To ci gaban zamani ya kawo da motoci da sauransu, amma still muna nuna da al'adan hawan sallah, hawan daushe, hawan bariki har hawan babban ɗaki.
Na gane ma idanuna wurin adana kayan tarihi da aka sanya wa suna Sarki Aliyu Ɗan Sidi, gidan tarban Mai Martaba Sarkin Musulmi, gidajen saukan baƙi da kuma lambun shaƙatawa na Mai Martaba Sarki. Dukkaninsu sun ɗauki sabon ado da yanayi abin sha'awa. Nan shine gadina na Mai Martaba Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli, wanda a mafi yawan lokaci idan ya yi baƙi bayan sallar la'asar, to a wannan wuri yake ganawa da waɗannan baƙi. A wajen fadan ma an yi wasu ƙofofi guda huɗu da aka sanya wa sunayen waɗanda su ne asalin gidajen sarakunan masarautar, wato Malam Musa, Malam Ya Musa, Malam Abdulkarim da kuma Malam Abdulsalam.
Amadu yau kai na kama tarihi.
Ga shekara 100 daidai mallawa masu sarautar Zazzau, sai lokacin ka dawo. Kai an Musa ɗaya an Musa
Kai a Aliyu ɗan Sidi.
Amma kai
Wasu daga cikin sauye-sauye kenan a masarautar ta Zazzau, wanda ke ci gaba da jan hankalin masana, ɗalibai da kuma masu yawon buɗe ido, domin kuwa ai gani ya kori ji.
An gaishe ka Umar Kudan da wannan rahoto. Masu kallo, kun ga yadda rahoton namu ya kasance, inda muka gani yadda Mai Martaba Sarkin Zazzau ya gudanar da wannan sauye-sauye. Muna mashi fatan alkhairi, fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mashi akan waɗannan ayyuka na alkhairi.
Sarakunan gargajiya suna da makaɗan fada da mawaƙa da kuma waɗanda ake kira da hasken fada ko kuma sarkin roƙon fada. A wasu masarautun kuma ana kiransu da sanƙirar fada. A fadar Sarkin Katsina, Mai Martaba Abdulmumin Kabir Yusuf yana da sarkin roƙon sarki. Wannan bawan Allah mai suna Muhammad Muntari ya kwashe kimanin shekaru 45 yana gudanar da aikinsa a wannan fada. Wakilinmu Abdulrashid Kuraye ya haɗa muna rahoto akan haka.
A cikin al'adu na sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya, a Katsina ma masarautar Katsina suna da al'ada wanda ake cewa sarkin roƙon Sarkin Katsina, wanda yake kira mai martaba sarki idan sarki zai fito fada, ko sarki zai zo hawan sallah, ko sarki zai je duk wani abu da sarki zai zo, yakan tafiya da wannan basarake, wato sarkin roƙon Sarkin Katsina, wanda zai kirari kafin sarki ya yi magana. To yanzu mun yi dace mun haɗu da wannan sarkin roƙo, zai faɗa mun tarihin shi da kuma wannan al'ada da ya gada, shin gadar ta yayi ko haye mata.
Ni sarkin roƙo Sarkin Katsina Muhammadu Muntari. Eh, Muhammadu Muntari ɗan Ala. Shi ya haife ni.
Shekara ka nawa?
Nan da suna so shekara ta 80. Eh, 80.
Za ka iya riƙe shekarunka na yin wannan naɗi aka maka sarkin roƙon Sarkin Katsina?
Ƙwarai, yana tun wannan shekaru ina zaton ina tare da Sarkin Katsina bana shekara 77. Eh, ina bakwai. Ina tare da shi yana magajin gari. Mun kai da ina sarkin roƙon magajin gari, da ya yi sarki ya ce mani ka wuce sarkin roƙon magajin gari. A tara hakimai ce ba sarkin roƙon Katsina sai kai, daga Danka har Damari kai ne sarkin roƙon Katsina. To kuma nike ni na riƙa sa mai sa'ani a ɗan sarki, Sarkin Katsina na gobe da sahe, Muhammadin Kabir mai sallah, limamin sarakuna ɗan Shehu, Mamman azumi ba a gamanka, komai girman malami guda ka ɗauka. Sarkin gobe da sahe Katsinawa ku diba ku gani in gobe garin Allah wai shi ne sarki. Usman ya gama, yanzu sai Mamman, in Mamman ya gama sai ɗansa, ga ɗan shi ne yana sarki Abdulmumuni. Allah shi baka wani ni gadonta ne tun daga jiya shekaran jiya, in dan ana ba da kuɗi da ban roƙo. Ubana Muhammad ya yi, ni da ni aka ba a fasawa Gusun da Arewa, kowa ya san aiki na kenan. Daga Danka har Damari, ubana tun lokacin Sarkin Muhammad Dukku, da a wani gari da ake ce ma Saranci, nan ma ya zo irin wannan tambayar da aka yi mai, sa'an nan ba wani abu sai dai garmahu. To daga nan ya yi, kuma ni Allah ka na zo nan gidan sarki, daga inda nake ƙaramar hukumar Rimi nake, ƙasan ƙauren Katsina Abdulkadir. To ni ne ka ji ke sarkin roƙon Sarkin Katsina Muhammadu Muntari ɗan Ala.
Wani lokaci ne mai martaba sarki ya buƙatar wani irin wannan kirari? Wani lokaci ya fi son wannan kirari?
Ni abin da nake buƙata irin wannan taro, yau in an hau sallah ko kuma mun tafi unguwa ka sarakuna sun taru. Sarki na takowa ne tsaye tsaye na ce a safarta, na ce hattara shahi dama da hauni. Magajin limamin sarakuna ɗan Shehu, ga Sarkin Katsina Muhammadu Kabir. Dan mun haɗa Abuja sa'an nan za a kama ta. An cika duk sarakunan ƙasar nan, Shehun Borno na nan ya zo, Sarkin Musulmi Abubakar ba wannan ba, Abubakar ubansu. Sannan mun haɗa Kaduna waje guda, ga Shehun Borno, ga Sarkin Zazzau, ga Sarkin Zaria, kowa ya kawo kai ne, na ce a saurara, ga Sarkin Muhammadu limamin sarakuna ɗan Shehu, Mamman azumi ba a gamanka, komin girma guda ka ɗauka. Aka ce me ya faru? Sai aka tashi za a sallah. Sarkin Katsina, sai Sarkin Katsina ya ce to a shirya za a sallah. Sai Sarkin Musulmi Abubakar ya ce kai, na ji wani maroƙi na cewa wai akwai limamin sarakuna. Aka ce ga Sarkin Katsina Kabir nan. Ya ce a zo a yi mamu sallah. Ya shiga gaba ya masalla, aka ya ce ya yarda, ya san malami. To ni tun sa'an nan duk taron duniya an je Sarkin Katsina Kabir ya je, to mun yi ban shakkar kowa game da wannan magana. Yanzu nan in lokacin da ne in na ɗauko doki na har wani abu na ga dama in ture, in zan kai ga sarki in tada mai hankali. To abin yanzu ya lalace, sai a yi haƙuri, yanzu mun gaje muna yi abin da ke akwai kenan.
Eh. To wannan sarauta ƙarshe gadon ta kai?
Gadon ta ne. Ni wannan sana'a gado na ce ma inda ana ba da kuɗi, wallahi da ban roƙo. Ka gan shi nan shi ke ɗana ba ni fatan yayi.
To yanzu babu wani sarki kira kike mai martaba sarki na yanzu?
Yanzu wannan da kai na cewa babban ɗan abun bara mu dangi gado.
Audu magajin koro gungurun ma'aikin mutuwa, tekin ƙasa mai kare majaki baya, duk mai samli ya zo wuce, sulluɓawa sana hanya ya sabko ɗan Mamman, babban ɗan abun bara mu dangi gado, kurin maganin lokaci ɗan Mamman ko ce ka haɗu shi ya faɗi. Wa aka taɓa ma gona ko gida ko gona yanzu a amso mai ɗan Mamman, sarkin da ba a gwada mai naira sai gaskiya ke amfani.
An gaishe ka Abdulrashid Kuraye da wannan rahoto. Muna ma sarkin roƙon sarki fatan alkhairi, fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da sanya alkhairi a cikin rayuwarsa da ma masarauta baki ɗaya. Masu kallo, kafin shirin namu na gani ya kori ji ya ci gaba, bari mu dakata a nan domin mu karɓi waɗannan saƙonni.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkanmu da dawowa cikin shirin Gani Ya Kori Ji. Wasannin gargajiya suna da matuƙar tasiri wajen inganta rayuwar al'umma, sada zumunci, sanya ƙaunar juna a tsakanin al'umma masu mabambantan addini da al'ada da ma jihohi. Kamar yadda wasan dodo ya kasance a tsakanin al'ummar ƙabilar Warji da ke jihar Bauchi da Hausa Fulani da ke jihar Jigawa. Wakilinmu Ahmad Muhammad ya haɗa muna rahoto akan wannan wasan dodo.
Wasan dodo wani wasa ne da ake gudanar da shi a duk shekara a lokacin da matasa suka dawo daga cin rani kuma suka faɗa noman damina a yankunan ƙananan hukumomin da ke kan iyakar jihohin Bauchi da jihar Jigawa, kuma kowace ƙabila tana da nata dodon da masu kare shi da sanduna da bulala da tsari irin na rawa da waƙa don nishaɗantar da magoya baya.
Jagora kuma wanda yake kula da wasan a garin Babaldu, Umar Yakubu Babaldu, ya bayyana cewa wasan dodo ya zama wata kafa na haɗa zumunci da riƙo da al'adun gargajiya.
Wannan dai wasa ne na al'adun gargajiya wanda ake kiransa wasan dodo. Kuma wannan abu ne da aka saba tun iyaye da kakanu a shekaru da dama wanda bamu san iyakarsu ba. Dai ake yin sa, za ka ga mutane da sanduna, doduna da bulalu haka ake yi. So a al'adance dai za a ga dodo ma ya daki mutum, amma ba za ka ji ya rama ba, saɓanin abu ne na al'ada.
A wani ɓangare kuma samari kan yi shigar tsaffi ko 'yan mata don nishaɗantar da 'yan kallo.
Mu dai ba komai ne yasa muke wannan abun ba saboda nishaɗi, jama'a su san mu, duniya ta san mu, kuma shi yasa muke wannan nishaɗi tsakaninmu da doduna. Sai dai godiya da sa albarka, ba mu da abin da za mu ce musu. Wannan nishaɗi Allah ya ƙara shi, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Wanda ya tara mu a gunnan, Allah ka sa damunan mu ta albarka.
Mu dai wasanni a ko'ina, duk inda ake wasa muna zuwa. Ko a gayyace mu ko ka a gayyace mu muna zuwa. Saboda haka mu dai fatan mu duk inda muka je wasa, Allah Ubangiji ya tashe mu lafiya, duk mutumin da ya zo kalau Allah ya tashe lafiya.
Muna nishaɗi haka a gun dodo, doduna suna dukan mu, wasu ba sa dukan mu saboda nishaɗi. Dan yanzu mu mun fi doduna kwarjini, shi sa muke wannan nishaɗi. Ni ne uban yari.
Tun muna yara ake iban mu, ake tafiya da mu wajen kallon sa, kuma gashi har Allah ya kawo mu yanzu lokacin da muke iba ko muke zuwa kallo, muke iban wasu muke zuwa kallo da su. Ba abin da yake wato haɗa jama'a kala kala ka gani kuma a yi lafiya a gama lafiya, ga sanduna da waye kaga kaman ana yaƙi. To amma kuma ga abin sha'awa ne a gurin al'umma, gani maza da mata da manya da dattawa haka an zo an taru ana wannan kallon. To wannan kallon abin sha'awa ne a gurin jama'a, musamman mutanen wato birnin Kudu, jihar Jigawa kenan, da kuma jihar Bauchi. Kaga wa'annan mutanen ko da yaushe zaka ga ana irin wannan wasan kaman ma mat, kaman wasan ƙwallo ne. Za ga kaman Jigawa da Bauchi kaman gasa ma muke a tsakani. To za ga ko da yaushe zaka ga mu mu'amalar mu da mutanen Bauchi yanzu, a jihar Bauchi ya zama kaman abin ya zama zumunci ma saboda dalilin wannan wasan.
Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ƙara mana haɗin kai Hausawa da Fulani kamar da yadda ake halartar wannan wasa. Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma haɗin kai. Allah ya sa a tashi lafiya.
Ana gudanar da wasan dodo daga gari zuwa gari, kuma kowane gari yakan shirya don nishaɗantar da al'ummarsa. Daga Gwaram, Ahmad Muhammad a cikin shirin Gani Ya Kori Ji.
An gaishe ka Ahmad Muhammad da wannan rahoto. Masu kallo, kun ga yadda wannan rahoton namu ya kasance na wasan dodo. Tabbas wasannin gargajiya suna ƙara sa danƙon zumunci a tsakanin al'umma mabambanta. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe al'adunmu nagartattu. Hausawa kan ce gari banban Allah ɗaya. A al'adance an san cewa Hausawa da ma wasu sauran ƙabilu na yin amfani da karkashi domin yin miya. Amma yanzu abun ya sha bamban, inda ake amfani da wannan karkashi ake tsaftace kai, wato ake wanke kai tare da ƙara inganta lafiyar fata. Wakiliyarmu Rufaida Gawuna ta haɗa muna rahoto akan wata matashiya da ke gudanar da sana'an wanke kai da karkashi. Ga rahoton da ta haɗa muna.
Karkashi na ɗaya daga cikin ganyayyaki dangin yauƙi da ake miya da shi a ƙasar Hausa da ma waɗansu yankunan ƙasar nan. Shi karkashi dangin ganye ne da ake shukawa kamar su yakuwa da alayyahu da sauransu. Ana amfani da ganyen karkashi a miya da aka fi samu a al'ummar Hausawa da maƙwabtansu. Akan sarrafa shi ta hanyar yin miyar ɗanyen karkashi ko busasshe. Karkashi na ɗauke da sinadaran gina lafiyar jiki kamar yadda binciken masana ya bayyana. Sai dai kuma a nan labarin ya sha bamban yayin da mata ke dandazon wanke gashi da shi musamman a arewacin Najeriya, la'akari da irin alfanun da suka gano shi da shi.
Karkashi yana gyara kai sosai, yana cire amosani, duk wasu kwarkwashi na jikin kai yana ciccirewa. Yana ciccirewa sosai.
Marasa gashi ma sosai suna yi, kuma yana saboda robar da ake sawa a kai yana ɗan janyo robar ɗaure-ɗauren da ake sawa a kai, ita ma tana ɗan jajjanyo gashi da wannan gunjin-gunjin da yake tattaruwa a bakin gashi. Yanzu duk baya fitowa sosai.
Hajara Lawan mai sana'ar gyaran gashi ta bayyana yadda ta tsinci kanta cikin wannan sana'a, inda ta ce wankin karkashi shine abin da mata suka fi so a yanzu duba da amfaninsa da kuma sauƙin kuɗi da yake da shi.
Wallahi wata rana ina zaune a zaure. Ina zaune bani da kuɗi, bani da ko biyar. Ga ina so in sai abu bani da kuɗi. Sai na ce kai, na yanke shawarar bara na je na zagaya wa bayan layin mu na faffaɗa musu ina yin wankin kai. Da 70 ma nake wankin karkashi na. Naira 70, wasu na musu a kyauta, wani suna anshi kuɗi, wasu kuma in sun zo ma za su je su ce ki mana za mu kawo miki kuɗin. Na ce to shikenan ba matsala, haka dai nake yi. To tun ina yi 70 na dawo yi naira 100 ɗari. Daga 100 kuma yanzu komai ya yi tsada. Roba ma da 70 nake siya yanzu, amma roba ta zo 150.
Daga cikin alfanunsa akwai cire amosanin gashi, miƙar da gashi da sauransu. Aisha Muhammad na ɗaya daga cikin waɗanda ke zuwa wankin karkashi, ta bayyana ra'ayinta kamar haka.
Gaskiya ina jin daɗi kuma in ga gashina yayi laushi, yayi tsayi. Kuma da ina da amosani amma yanzu bani da shi saboda wankin ƙarƙashin nan da ake ma. An gane kayan da irin na mutanen gargajiya ya fi amfani.
Gaskiya yana saki don kaina da tauri, amma in na zo ana min yana saki kuma yana tsayi.
Wallahi na ji daɗi har na ji iska tana shiga kaina.
Hajara ta bayyana alfanun wannan sana'a gare ta, inda ta yi kira ga gwamnati da ta sanya matasa a gaba-gaba wajen koyar da su sana'o'in dogaro da kai da ma su ma kansu matasan da su tashi su nemi na kansu.
Wallahi na samu abin arziki da abin alkhairi da wannan wankin karkashi. Ba abin da dan cewa Allah sai dai godiya. To akwai masu yi a bashi ma, wasu ma sai sati sati, wasu ma sai sun zo sun za su kuma wankewa, za su ce sai su haɗa ma gaba ɗaya da kuɗin su ce maka gashi ka ansa, sai su baka. Mutane ne saboda yanayin rayuwa dai yanda aka tsinci kai ake dai cikwarkwaɗawa. Ina kira ga da 'yan mata da matan aure da mutane gaba ɗaya dai, ina kira da su su tashi su nemi na kai, nan yanzu ba a zama haka, ba a zama, yanzu lokacin zama ya wuce.
Masu iya magana na cewa dogaro ga kai jari ne.
Masu kallo, da wannan rahoton shirin namu na Gani Ya Kori Ji na wannan mako ya kawo ƙarshe. A madadin ni Mardiya Umar da na jagoranci gabatar muku shirin tare da abokan aiki na da suka taimaka har shirin ya zo gare ku, muke cewa ku kasance tare da mu wani mako lafiya.